Na'am. Saboda shi, ‘yar uwa, abin da nake so in gaya miki, ki haƙuri, ki yi ma aurenki biyayya. Ki idan ke ma kin san me kike yi, abin da kike yi mijinki zai duke ki har ya kai miki da duka, to ke kuma ki yi ƙoƙari ki kiyaye. Ke kuma yi ƙoƙari ki kiyaye, duba me nike yi mijina ke duka na. Me ne bai so har yake kai ga haka nan? She ki kiyaye, in ya so ki kiyaye yadda za a yi kada ya duke ki, ki taimake shi ya hana ki taimake shi ki hana shi dukanki. Haka nike gani, domin wa unsur ahaka zalim aw mazlumun. Ka taimaki dan waƙa azzalimi ko wanda ake zalimta. Shi sa in yau shi ke zalimtan ki, ke taimake shi kai zalimci. In ya faɗi ɗaya, kin faɗi biyu da uku, tukuna duka mari ya zo, to i ƙoƙarin ya faɗi ki fita. In kun soma ishiru ko da keke da gaskiya, wanga shi ne zai kawo miki islahul baitinki, shi zai kawo gyara miki gidanki. Kin san shi in yayi hushi bai son a yi magana da shi, kake kawo mai magana a lokacin da wannan problemin nan zai zo. Kin san shi in hankalin shi ya tashi, in kin faɗi ya sa hannu ya doke ki, lokacin yi ƙoƙari ki roki Allah da taimakon Allah ke ma ya mallake miki zuciyanki domin yadda za a yi kai hannun shi ya kai ki. Wanga shi da shawaran da nike baki yar uwa. Shawara na kenan da nike baki. Mu zauna da su da tsoron Allah, mu zauna da su da biyayya, mu yi musu biyayya, mu bar su gane kaman ba muna ƙarƙashin su ne, su ke bisa kanmu. Namiji duka, kowane namiji yana son a ce shi ne babba gida, shi ne kuma haka nan ne. Shi sa shawaran da nake da shi in baki, idan ya doke ki kake hana shi, amma taimake shi ta kowane mata muna da hila, muna da abubuwa iri-iri. In mace ta ce ta yi abu ta yi, in ta ce ta sake, ta sake cikin ikon Allah. Taimaken kina son mijinki da aurenki, yi ƙoƙari ki san hanyar da za ki bi da wasu dabarunmu na mata wanda za ki ta yi da experience ki da za ki iya ki samu ki kiyaye kanki da duka, don ba alkhairi ba soyayya ba hada shi da duka ba da fada ma ba. Sa'annan ina kuma so in saya nan in yi sanin gari, in gaya ma maza kuma su ji tsoron Allah. Maza su ji tsoron Allah. Allah ya doke mu ya sa su hannunsu, kuma ya san ba mu da ƙarfi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mace kaman kashin awaza take lankwasassa ne, in ka yi ƙoƙari ka ce sai ka mike ta, to sai ka karye ta. Ga mu nan da rauni, ga mu nan kuma in muka tashi kaman muna da ƙarfi kuma karya ne. Shi sa su ji tsoron Allah, kaman ba in mace Allah ya doki ya mallaki mace ya ba namiji ya ajiye ta, bai ce kaman ya yi duke ta ba, bai ce ya walakanta ta ba. Annabi Kur'ani ya mana zance cikin Suratun Nisa ko? Da Kur'ani ya yi mana zance ya ce, Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Sai ce me? Bima fadala Allahu ba'duhum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Maza suna da iko, suna da ƙarfi akan mata. Ba Allah ya ce suna da ƙarfi su yi ta boxing mata, suna buga mata, suna nuna musu ƙarfin la fifiko ne Allah ya ba su. Domin namiji ya nemi mata, shi ya biya sadaki, shi ya yi wane ne, shi ya gyara daki, shi ya yi menene, shi ke ciyarwa, shi ne lafiya, shi ne shi sa duk wanda zai doki maka irin wanga mas'uliya duka, ashe ya kamata ya zama bossunka.
Shi sa Allah ya girmama, ya ɗaukaka maza a bisa kan mata. Shi sa ina ce ma maza masu son duka su ma su yi haƙuri saboda Allah, su yi haƙuri saboda Allah, domin yawan dukan mace bai da kyau. Wa hasatan akwai yara, watakila akwai yara, ga yariya mace gida, ga yaro namiji gida, su yana dokan tabi'in da umman shi da baban shi ke rayuwa cikin gidan. Za zama kowane lokaci baba ya buga diya, kaga za ka ba ta tarbiyyar gidanka ne. Saboda shi mu dukanmu da mazan da matan mu ji tsoron Allah, kaman Allah ya ce muna kaman wa min a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ya ce litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Inda nake Allah ce litaskunu ilaiha, yana daga cikin ayoyi.